Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Wasu hare-haren sama da Isra'ila ta kai a yankin zirin Gaza a ranar Asabar sun halaka mutane da dama, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yake ganawa da ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa a Jordan, inda ake neman maslaha kan rikicin da ya dabaibaye yankin su. Hare-haren saman na Isra'ila sun yi ɗaiɗai da wasu yankuna ne da aka ba al'ummar Gazan umarnin su nemi mafaka, a cewa Falastinawa. Hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falastinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa harin da aka kai kan wata makaranta ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kula da ita a arewacin Gaza ya kuma halaka akalla mutum 15 tare da jikkata wasu da dama. Makarantar, wacce ake kira Alfakhur da ke gundumar Jabaliya, na ɗauke ne da dubban mutane a lokacin da aka kai harin, kamar yadda Juliet Tuma, darakta a hukumar 'yan gudun hijirar, ta faɗa wa Reuters. A cewar Tuma, daga cikin waɗanda harin ya ritsa da su akwai yara ƙanana, amma hukumar ba ta kai ga tantance iya adadin waɗanda suka mutu ba. Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-haren, kuma ba za ta amince da wata matsayin dakatar da buɗe wuta ba idan babu batun sako Isra'ila wanda aka kama a cikin ta. Ƙungiyar Hamas, wacce Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, ta kama Yahuda 230, sannan ta kashe mutum 1,400 a harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. A gefe guda kuma, magoya bayan Falasɗina sun gudanar da zanga-zanga a biranen London, Berlin, Paris, Ankara, Istanbul da kuma nan birnin Washington DC, inda suka yi ta kira da a cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a Gaza tare da ɗora laifin hakan a kan Isra'ila bayan da dakarunta suka zafafa kai hare-hare a kan Hamas. A London, hotunan talabijin sun nuna dandazon mutane da suka yi bore na zaman dirshan, inda suka toshe wasu yankunan tsakiyar birnin kafin daga bisani su nausa zuwa wasu yankunan. Dubban mutane ne kuma suka yi tattaki a birnin Washington DC ɗauke da tutocin Falastinu, suna rera waƙoƙin ɗora laifin hakan akan Biden a kusa da ginin Freedom Plaza da bashi da nisa da fadar White House. A tsakiyar birnin Paris na ƙasar Faransa kuwa, dubban mutane ne suka yi ta tattaki suna kira da a cimma matsayin dakatar da wuta, ɗauke da kwalaye masu sakonnin neman kawo ƙarshen rikicin. A birnin Berlin na ƙasar Jamus, masu zanga-zangar sun kasance ɗauke da tutocin Falastinu, inda su ma suka yi ta kira da dakatar da buɗe wuta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. An sake tsare tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Gini Musa Dadis Kamara a gidan yari bayan da aka zarge shi da yunƙurin tserewa a ranar Asabar, yayin da lauyansa ke cewa Kamara ba shi da hannu a fasa gidan yarin, yana mai cewa ƙoƙari aka yi a garkuwa da shi. Jama'ar Conakry, babban birnin Gini, sun waye garin Asabar da ƙarar harbe-harben bindiga, inda wasu mutane ɗauke da manyan makamai suka ɗauke Kamara da wasu jami'ai daga babban gidan yarin ƙasar, lamarin da ya sa jami'an tsaro suka kaddamar da neman su ruwa a jallo. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta a ranar Asabar, lauyan Kamara Pepe Antoine Lama ya tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar ya koma gidan yarin, sai dai bai faɗaɗa bayanansa kan yadda Kamara ya koma gidan kasan ba, amma ya zargi gwamnati da nuna gazawa wajen kare mazauna gidan yarin. Waɗanda suka tsira daga wata girgizar ƙasa da ta auku a arewa maso yammacin Nepal sun kwatanta yadda al'amarin ya faru, suna masu cewa sun ji girgizar ƙasar ce kwatsam cikin tsakiyar dare, daga baya kuma gidaje suka fara rugujewa suna ruftawa akan iyalai. Zuwa yanzu adadin mutanen da suka mutu ya kai 157. Bayanai sun yi nuni da cewa mafi akasarin waɗanda suka mutu ɓaraguzan gidaje ne suka rufe su, waɗanda aka gina da duwatsu da katakwaye masu nauyi. Yayin da ake ta ƙoƙarin ceto waɗanda girgizar ƙasar ta ranar Juma'a ta ritsa da su, ayyukan ceto na fuskantar ƙalubale saboda ƙauyukan da al'amarin ya faru a tsaunuka suke, kuma sai da ƙafa ake iya zuwa yankin saboda zaizayar ƙasa da ta rufe mafi akasarin hanyoyin. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashin Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai.
Jama'a masu sauraron mu a wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole, yanzu haka dai ina tsakiyar babbar kasuwa na Jalingo da ke karamar hukumar Jalingo, inda na fara ganin masu saya da sayarwa a ɓangaren hatsi. Duba da cewa yanzu a wannan lokaci da ake a nan ƙasar Najeriya ana ƙoƙarin girbi ne na kayan abinci, musamman abin da ya jibanci a shinkafa, masara da kuma dawa da ma dai sauransu. Yanzu haka muna tare da wani ban Allah wanda yake sana'ar sai da hatsi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, nawa nawa yanzu kake sai da shinkafan nan?
Shinkafa nan wannan dai 1,200, wannan 1,250, wannan 1,300.
Na'am. Kamar yanzu wannan farar kamar ita nawa take?
Wannan 1,400.
Ake sai da kowane mudu?
Kowane mudu ba.
To ya wannan gashi na ga duka guman mace, kuma na ga ka bambance kuɗin, ya lamarin yake?
Yanayin yadda aka saya ne. Wannan na saya ta 1,150, ina sayarwa da 200. Wannan ina saya 1,200, ina sayarwa da 250.
Yanzu kamar wannan da yake nan kusa da ni haka, yanzu mudu mudu kake auna ko dai kai kake sayan ɗanye ka guma?
A'a, mudu mudu nake saya. In cika mudu 50 ne shine buhu kenan.
Na'am. To yanzu misali yaya kake ganin kasuwancin yanzu a daidai wannan lokaci, duba da cewa ana ƙoƙarin girbi? A nan akwai sabuwar shinkafa da tsohuwa ko dai duka tsohuwa ne?
A wannan duka sabuwar shinkafa ne, ba tsohon shinkafa yanzu.
Na'am, na'am.
Gaskiya.
To yaya masu saya kuma suna zuwa nan kasuwan zo su saya kuma baka samun wani korafi haka?
Eh, alhamdulillah, korafi ka akwai tun da yanayin abu ya riga ya canja yanzu, ko ba gaskiya ba? To kaga tsadar rayuwa yadda ya kasance. To amma duk da dai 1,200 ma da sauƙi kan, to amma ana yawan kokawa gaskiya saboda babu kuɗi.
To yanzu a wuni misali kana sai da kamar mudu nawa?
To gaskiya dai a nan dai in akwai ciniki ina sai da kaman buhu biyar, shida haka, bakwai ma.
A wuni guda?
Eh, a wuni ba.
Allah sarki. To menene sunan malamin?
Malam Umar mai shinkafa cikin kasuwan Jalingo.
To madalla Malam Umar, muna
Madalla, na gode sosai, Allah ya saka da.
To madalla, a waje ɗaya kuwa baya ga mai sayarwar akwai kuma mai saya wanda shi ma ya zo sayar shinkafan domin ya kai gida a dan sarrafa. Malam, barka da warhaka.
Barka da nauni.
A to malam, ko menene sunanka?
Sunana Abubakar Ahmad.
To Malam Abubakar, me ka zo saya nan haka?
Na zo dan duba shinkafa ne dai.
Na'am, kai ma ka zo sayan shinkafa To guman ma ko danya?
Eh, insha Allah. Eh, guman ma insha Allah.
Na'am. To kamar mudu nawa kake buƙatar saya haka?
Ai wani lokacin ma rabi ne zan saya.
A'a malam, rabi ake dan saya haka dai a dan lallaba dai.
Insha Allah.
To ga wake kuma, shi ma waken kana saya wani?
Waken dai nakan auni gwangwami uku haka hada da shi.
Na'am. Ka dan lallaba shi haka shi ma a dan tafi da shi.
Na'am, saboda yanayin lokacin.
Na'am. To malam, baka cika sayar danya ba kenan kai?
Eh to a sai dai in duba ko garin masara dai a maimakon sa.
Na'am, to me yasa malam?
Eh to ai yanayin lokacin ne ai.
Eh.
Insha Allah.
To malam, akwai iyali kuma misali kamar?
Akwai iyalai guda 10 haka, yara takwas da mata guda ɗaya.
Haka dai kuma dai ake ta gugutawa dai.
Insha Allah, Allah dai yana rufa asiri tallafa.
To yanzu dan rabin mudu haka da kace kai saya yana wadatarwa kuma a gida?
Eh to ai yanzu ba wai he an ci an goshi ba, in dai aka samu aka ci din to insha Allah sai a gode wa Allah kuma, domin wani ma bai samu hakan ba.
Haka ne.
Eh.
To Allah kawo mana yadda za a yi.
Amin, na gode.
Yawa malam.
Allah saka da alheri.
Yawa. Yan goshi, a to ai ba wai maganan goshi ake ba. Eh, ba za ki magana ba? Eh? Yau wato jama'a masu sauraron mu, baya da muka kammala daga layin nan na masu sai da shinkafa inda ake ta hadatar saya da kuma sayarwa. Mun yi gaba kaɗan a wannan babbar kasuwa na Jalingo da ke karamar hukumar Jalingo a jihar Taraba. Mun shigo layin masu sai da tattasai da attarugu da tumatir da kuma albasa. Amma dai abin da ido na ke gane min a wannan layi, kashi 70 cikin 100 na ga tattasai ne da attarugu da albasa, babu ainihin wato tumatir. Bari mu tattauna da wani ban Allah wanda shi ke wannan sana'ar sayar da kuma saidawan, ya mana ƙarin haske. Malam, barka da haka.
Yau barka da gajiya.
A to malam, ko mai sauraro zai zo nawa muke magana?
Eh, mai magana dai Ahmad Shehu ne, mai sai da tattasai.
Na'am, daga ina?
Daga babbar kasuwar Jalingo da ke Taraba State.
To Malam Ahmad, gashi na ga kana sai da tattasai da attarugu da albasa, amma ban ga tumatir ba. Na san waɗannan makwabtan juna ne, tare suke tafiya. Yanzu mu fara da tattasai, kamar nawa ake sayan buhun tattasai?
Misali.
Eh to, buhun tattasai dai ba yadda ba yi gaskiya, shi bai da wani proper price. A yau za ka iya sayan sa da ɗan sauƙi, gobe kuma ka siya ya sauƙi sosai. Za kuma ka iya sayan sa da tsada sosai yau, gobe kuma ka samu sauƙi sosai a kansa. Misali, yanzu kamar shekaran jiya an sai da buhun tattasai 27,000.
Ashirin da?
27. Amma a yau an sai da tattasai 25,000, daga baya har 23,000. To ba kuma mu san me gobe za ta yi ba.
To yanzu mu je ga batun tarugu kuma.
Yawwa, to attarugu gaskiya yi kuma ya fi komai shari ma. Saboda yanzu haka za ka zo ka sai attarugu 20,000 a yanzu hakan nan. To in ka koma gobe, shi ya fi komai sauƙi ka sai shi 35,000.
To me yasa?
Kawai yanayinsa haka yake, shi kawai daren da ya zama ya ɗan yi scarce, to yana dobulin kuɗin shi ne, ba wai ya ƙara kaɗan ma ya bari ba, shi ninkawa yake. Ƙarinsa kawai za ka ji irin 5,000, 10,000 kawai. Yawa, to shi haka ne ƙarin.
Malam Ahmad, tattasan nan na ga ƙwaya biyu. Na ga wata kibabba, ga kuma wata gajera mai tsayi. A ciki wane ne ainihin tattasai ne ko dai duka ne?
Ina, shi wannan tattasai ne.
Wannan kibabbar mai ɗan jikin kenan.
Shi wannan shine suke ce masa pepper. Wannan shi kuma a turance suna ce masa chili pepper. Shine dogon mara kenan, shambo. Wasu gurare zaka ji suna shambo, wani guri kuma zaka ji ana dogon mara.
Na'am.
Yawa, amma bisa nan da dominant ake cewa dogon mara aka fi gaya masa.
To ga kuma tarugu.
Yawa, ga tarugu shi ma kuma yana nan different species. Yanzu wannan tarugun Gombe ne. Yanzu abin da ya fi komai Yawa, dan Gombe ne.
Daga Gombe aka kawo nan Taraba?
Yanzu gobe kuma zaka iya zuwa ka ga dan Bali ne a nan. Wani local government a cikin Taraba ne. Yawa, duka abu.
To yanzu mu tsallaka mu dawo kan albasa.
Na.
Ita kuma albasa ya tsarin ta yake ne? Ita ma a buhu take zuwa ne ko a kwando?
Ina ilaihi raji'un. Ita kuma albasa fa ita ne yanzu ake nema a fuskanci ƙalubale a kanta.
To me yasa?
Babu. Ko in ce lokaci dan gaskiya mafi yawanci duk shekara idan ya zo ƙarshe albasa yana tsada sosai. Duk da cewa yanzu gashi nan sabon albasa ne. Amma kuma baya hana shi tsada. Duk da cewa sabo ne yake fita yanzu. To amma normally ya kai shekara 5 haka, in dai October ya yi, ko in dai August ya kama, to abin da ya kai har ƙarshen Disamba ana fama da tsadar albasa. Wanda irin jiya ma albasa ko ɗaya ba a kawo Jalingo ba. To amma yau akwai wadda take hanya. Amma ƙarin kuɗi kam.
Yau yanzu kamar ita albasa nawa ake samun buhunta misali?
Eh to, buhun ba yadda ba yi. Akwai buhun Kano wanda ake ce masa wuyan Ganduje. Shi babban buhu ne sosai. Akwai kuma normal buhu wanda kowa yake, wanda ya sani. Misali jumbo kenan. Za a raba shi gida biyu sai a ɗora masa a sama. Shi kuma wannan wanda kuma a yanzu a wancan gurin ɗin ma ya haura gaskiya.
Ya a can inda ake kawo ma ya haura.
Ake kawo ba don mafi yawanci ma yanzu a Gombe ake samu, don na Kano gaskiya yayi ƙarfi da yawa.
Amma malam, na ga dukkan yawancin layin naku ban ga tumatir ba, kuma na san makwabtan juna ne, me ya faru ne?
Gaskiya tumatir shi kan ya fi zama wani iri a yanzu haka. Sannan kuma amma dai gaskiya yana tsada sosai a yanzu haka.
Amma dai yanzu yadda ake haka ana samu dai ba dai laifi.
Ana samu, amma gaskiya bai da daɗin harka a yanzu saboda gaskiya yayi tsada.
To Allah ya sauka.
Amin ya Allah.
To madalla masu sauraro, a yanzu dai muna wannan layi na masu sai da kayan miya irin su attarugu da tattasai da albasa. Bayan mun tattauna da Malam Ahmad a rumfan Malam Ahmad din kuma muka samu wani bawan Allah wanda ya zo cefane, shi ma zai sai albasa din ko attarugu ko kuma tattasai ko abin da ya sawwaka. Bari mu ji shi kuma menene zai ce. Malam, barka da haka.
Na gode, barka da warhaka.
Ko menene sunan malamin?
Sunana Alhaji Ibrahim Babangida mai dabbobi.
To Alhaji Ibrahim Babangida mai dabbobi, a cikin ababen nan guda huɗu da ake saida a nan gurin, me kake buƙata ne?
Ina zo ina son tattasai, ina son tarugu da albasa.
Kamar na nawa aka zo saya?
Eh, ina zo na sayi na 200.
Na 200?
Na'am.
To kuma zai ishe ka?
Eh, zan yi maneji saboda a kwanaki na sayi na naira 100 ma yana isa na, amma yanzu na 200 baya isa, sai dai maneji.
Na 200 ma?
Kwarai ma kuwa.
To me yasa?
Eh, gaskiya saboda hauhawan kayayyaki. To ya kamata gwamnati gaskiya ta sa mana hannu mu talakawa ta anda ya dace, hanyoyi kamar na noma na taimakawa talaka anda zai samu wani abu, ko kuma hanyoyi na kasuwanci da muke yi da hadda ake ɗauko kayayyakin, don ba a nan ba ne mostly ake samun kayayyakin. Ana kawo su daga wasu jihohi ne zuwa wasu local government. Saboda haka muna so gwamnati dai ta taimaka ta duba.
Mana ta sa mana hannu kan harkokinmu na yau da kullum.
Har yanzu muna wannan layi na masu sai da kayan miya, inda wata burin Allah ma ta ce tana da sha'awar ta tsoma albarkacin bakin ta dangane da wannan al'amari. Malama, sannu ko?
Annu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko menene sunan ki?
Zuwaira Ibrahim.
To malama Zuwaira, ke ma ce fa ne kika fito yi hala?
La ce fe na fito yi, gaskiya al'amuran sai a hankali. Game dangane da abun kayan miya, gaskiya abubuwan yayi tsada, ba yanda za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Amma muna mika kukan mu gwamnati ta taimaka ta agaza ta dubi wannan lamarin da ake ciki.
Yanzu kuma na nawa kika zo saya?
Da Allah sayan na ₦100 yana isa na, amma yanzu sai sayan 200 ma sai dai a yi maneji.
To madalla masu sauraron mu, iya abin da ya sauka kenan a wannan sati. Makon gobe mai duka ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin a wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole. Daga Jalingo, Lado Salisu Muhammad Garba, Muryar Amurka a Najeriya.
Shirin VOA Hausa, Kasuwa a Kai Miki Ne.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Pastor Ayuba Sale na Iglis Betani a nan da Magar. Daga za mu yi nasiha akan zaman makwabtaka. To bisa ga koyarwar maganar Allah, littafi mai tsarki ya koya mana yadda za mu zama tare da makwabtanmu. Musamman in muka diba aya ta ce ka kaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyarka da dukan ranka da dukan karfinka, sannan da dukan azancinka, kuma ka kaunaci makwabcinka kuma kamar ranka. In ka kaunaci makwabcinka kamar ranka, kenan duk abin da kake so ranka shine kuma zaka so ga makwabcinka. Abin da kuma baka so ga ranka ko ya same ka, kuma haka shi ma za ka yi ka kiyaye domin kada ya wani abu ya samu makwabcinka. Shi yasa maganar Allah ta nuna mana cewa Allah ƙauna ne, kuma ya ƙauna ya nuna mana cewa dole ne mu yi zaman ƙauna tare da junanmu. Kowane ɗan adam da ya zo cikin wannan duniya, Allah ne ya halicce shi. Babu wanda ya zo duniya dan kanzan kanshi, amma Allah shi ya halicce mu. Kowane irin mutum muka zo ta haihuwa wurin cikin wannan duniya, kuma ta wurin mutuwa za mu koma a wurin shi. Shi yasa maganar Allah take nuna mana cewa har ma in mutum ma maƙiyinka ne, Yesu Almasihu cikin Luka Sura 6 aya 35 ce kai ku yi kamnar magabtanku. Aka ce gama shi Allah mai alheri ne zuwa ga miyagu da kuma dukan mutane. To shi yasa maganar Allah take kira gare mu makwabtaka, hakkin makwabtaka a matsayin mu na Krista abu ne wanda yake da nauyi sosai a cikin addini na Krista. Shi yasa yake da kyau mu kula da makwabtanmu. Shi yasa yake da kyau mu nuna ƙauna ga makwabtanmu. Duk rayuwar da za mu yi cikin wannan duniya, muka diba za mu gani cewa ta ɗan lokaci ce. Kenan idan muka ce muna ƙaunar Allah, to dole ne sai mun nuna ta zuwa ga makwabtanmu. Shi yasa ma Ubangiji Allah a cikin littafin Lanjila, cikin Yahaya ta farin Sura 4 aya 7 ya ce ku yi ƙaunar juna, gama Allah ƙauna ne, wanda yake nuna ƙauna kuma aka ce ya san Allah. Kenan in baka nuna ƙauna ba, baka san Ubangiji Allah ba. Kuma ƙauna tana nan, wato ba ta da wata mugunta, ba ta da wani keta, ba ta da wani baƙin ciki, amma tana nan kowane lokaci, tana da haƙuri cikin kowane abu, tana jibrewa da kowane irin abu. Shi yasa Allah yake kira garawa gare mu domin mu ƙaunaci junanmu ko mu ƙaunaci maƙwabtanmu. Inda ƙauna take, na akwai zaman lafiya, na akwai kwanciyar hankali, na akwai salama. To taƙaice ga abubuwan da nake so in faɗi, bari Ubangiji Allah ya albarkace mu. Amin.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A makon da ya gabata, likita ya koro jawabi akan kurajen fuska wato pimples, inda ya yi bayani kan abubuwan da suke kawo shi da ma bambancin kurajen pimples da sauran nau'ikan kuraje, sai kuma lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo jiki. To a wannan makon, kamar yadda muka yi alkawari, likita zai ci Da bayani ne akan yadda ake alakanta kurajen pimples da balaga. Likita, gare ka.
Sosai ma kuwa, haka ne, saboda yawanci ai ya fara fitowa ne mutum ya shekara 12, 13, 14, sai kuma ya ci gaba da aukuwa. Sai sa ba abin mamaki ba ne kaga yar shekara 15, kyakkyawan yarinya budurwa, ta zo ta fara creating wannan a shekara 15, 16, 17, wani har ya kai mata shekara 24 da 5 da 6. So wannan is absolutely normal, saboda girma yana alakanta shi. Yawanci at puberty da adolescence, shi wannan androgen tare da su wato ainihin endocrine glands din, hormones na faɗa baya, yawanci ana da high level of their activity, peak level din su ne lokacin sun fara yin yawa, ko in ce ƙarfin su ya fi yawa a wannan age din. To the fact that ƙarfin su ya fi yawa a wannan age ɗin nan, to age in girma kenan. Kamar da na faɗa, irin yadda ake al'ada, muryar namiji kasance ya buɗu, ko a ga gashi a jikin namiji ko jikin mace wanda da babu, to shi ma ba amma kenan an ga wannan pimples ɗin a wannan lokacin, saboda yawanci yana tafiya da process in girma. Kuma at the same time, ba shi yake nufin cewa dan kai ko ke baka ga ɗanka ko kuma ga yarki tana wato ainihin pimples ba yake tunanin a yi tunanin cewa akwai matsala a girmanta ko kuma a girman shi. A'a, ai ba kowane namiji ba ne ko wace mace suke da shi, kuma ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Haka ma wanda suke da shi ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Kowa da yanda Allah ya halicce shi. Isa daga cikin manyan abubuwan da na faɗa a baya, genetics yana playing role, family history, wato in kasance uwa ko uba ko wanda cikin dangi na kusa yana da shi, ba mamaki ba ne shi ma mutum ya creating. Har kama kuma bacteria yana iya causing ko kuma yana iya wato ainihin exaggerate din abun, ko ya kasance ya sa shi yawa, irin shi wato Propionibacterium acnes din kenan.
To likita, akan ce yawancin abu mai mai ko maiko na ƙara ta'azzara kurajen pimples. Shin da gaske ne ko kuma yaya abin yake a likitance?
Eh, tabbas ga waɗansu yana ƙara iya ta'azzara shi, sai kasance ya zo ya ƙarin yawa, amma kuma ba wai har can ba. Akwai wanda zai zauna ya ce maka maiko, ya ci duk abin da yake so, wanda akwai a lot of maiko, irin su butter, irin su wato ainihin cheese a ciki, irin wanda shi natural maiko haka da ake sawa abinci, amma kuma haka zai tashi ko ya tashi ko ta tashi fes. Ba dole sai presenting with wannan acne vulgaris ko kuma pimples din ba. Akwai wanda su kuma ba sa ci kwata-kwata, amma kuma still za su yi presenting with it. Sai dai amma shawarar da akan bayar ga wanda yake da acne vulgaris ko kuma pimples din, yana da kyau ta rage ko kuma su rage yawan amfani da maikon. Amma kuma ga wanda yake tunanin cewa bayi da wato ainihin wannan pimples ɗin nan, ya sa maiko a gaba ya ci duk inda yake so, ai maiko, kar a manta, ba wai zalla a fuska ba ne yake illa. A'a, yakan illa wa zuciya, yakan illa wa different sassa na jiki, musamman jijiya, ya cause wani abu shi atherosclerosis, wanda yakan zo ya muni, ya cause hyperlipidemia, hypercholesterolemia, wanda suke da hawan jini ma ya daɗa muzanta shi, ya ƙara yin sa shi ya muni. Mu zo muna ta ba da magani, mu ci a ta yin to ainihin exercise ta mutum yana yawan yin zufa don wannan maiko yana fita. So ba wai abun kyau ba ne a sa maiko a gaba ana ci, kuma at the same time ba wai abun muni ba ne dan mutum ya ci maikon, sai dai yakan yi playing important role kan sosai ga wanda ya suke da wannan acne vulgaris din. Amma kuma zan faɗa na maimaita, is a natural process, saboda natural oil ma muke kiran shi medically, shi wannan sebum da na faɗa a can farko farkon bayanin nawa, wanda kuma mutum bai sai zo ya ce to ga abin da zai eliminating din shi ba.
To likita, sau tari zaka ga wasu sukan fasa ko matse kurajen pimples. Shin hakan daidai ne?
Eh, tabbas babu bambanci sun yi haka, amma kuma don sun fasa ko sun matsa shi ba shi yake nufin ba zai sake fitowa ba, saboda wannan comedones ɗin nan ai kamar da na faɗa, muna da whitehead, muna da kuma blackhead, and at the same time muna da a lot of process din shi ko kuma stages din shi. San ka fasa wannan ya fito, to ba mamaki ba ne sake fitowa. So a madadin a ce za a yi fashe-fashe na fitowar wannan, to akwai shawarin da ake bayarwa wanda su ne kamar haka. Na farko dai, ga wanda yake da acne vulgaris ko kuma pimples, yana da kyau ya wanke hannun shi da ruwa da sabulu sosai, sai samu asalin standard medicated soap din da ya san cewa zai masa aiki. Mutum yakan wanke fiskan shi wata har ka dan sa soso mai tsafta a jikin, wanda ba wai kana wanka da wannan soson ba, soso daban na shi, sai kai kasance ka wanke fiska, ka dan dirje shi kaɗan kowane bayan awa 6, yana taimakawa. Kana gamawa ko kina gamawa, sai ka wanke ruwan da normal, sai ka wanke fiskan ka da normal ruwa ba tare da an goge wannan fiskan ba. A bar shi zalla ya dan bushe da kanshi, daga nan sai ya amfani da mai da ake amfani da shi na shafawa. So kuma kafin mu je da nisa, shi kanshi wannan acne vulgaris din yana da hawa-hawa, muna da mild, moderate, tare da kuma severe one. Mild moderate ne wanda bai muni sosai ba, tare da yawan wanke fuskar da sabulun kamar yadda na faɗa, ko kuma other forms of sabulayya wanda suna nan birjik haka kasuwa da suna da kyau, yana taimakawa akalla sau 3 zuwa sau 4 a rana. Sai na biyu kuma, in ya kasance still it continues, ya ci gaba, to dole a amfani da na shafa, wato topical ointment kenan, wanda sun hada da mostly salicylic acid a cikin su tare da benzoyl peroxide.
Wannan benzoyl peroxide ɗin nan ba zallan shi ba, akwai su sulfur da erythromycin in combination kenan da shi salicylic acid din. Wata rana in yayi muni har isotretinoin akan bayar, a form of vitamin A acid haka, as vitamin A acid retinoid haka aka yi mixing din shi, sai a zo a bayar, mutum yana sa a fuskan shi sau ɗaya, wani ma sau biyu a rana. So in continuously kuma still ana yin haka, ba wai raguwa yake ba, akan ba da hadda medications wanda in mutum ya haɗe na ɗan wata 2, 3 yakan taimaka shi. Minocyclines ne suka fi yin wannan aiki din in some situations, kuma hadda macrolide, amma ba zan iya faɗin sunayen medication din ba saboda ba wai zalla na acne vulgaris ba ne, kar mutane su je su yi abusing din shi saboda ana treating a lot of other serious, more serious medical conditions with them. So wa'insu despite sun wanke fuskar nasu da medicated soap, sun zo sun shafa mai in saga still ya ci gaba da fitowa. So yana da kyau ga musamman mata, irin kayan cosmetics da suke amfani da shi na su make up tare da sauransu, sai su kiyaye su ga wanda babu oil a cikin shi, wato wanda babu irin wannan maiko da ake hada shi don ya zo ya wannan, saboda in ya kasance kana fitar da maikon fiskan jikinka wanda na riga da na faɗa shi sebum ɗin da yake causing comedones da sauransu, ka zo ka ƙara maka wani maikon kuma in form of makeup ko kuma kayan cosmetics ko kuma irin kayan wanka da ake amfani da shi ko na ado ko na kwalliya, to an gudu ba tsira ba ne, dan zai kasance cewa ya ƙara actually accumulating, ya ƙara accumulating kuma sai ƙara ƙara fitowa kenan. So dole ya kasance cewa an duba irin product ɗin da ake amfani da su na kayan cosmetics ko kuma kayan makeup ɗin da ba su da wannan. Haka ma kuma waɗansu daga cikin kayan makeup ɗin sukan iya causing irritation, daga nan sai ƙara ɓata wannan shi comedones ɗin rai, sai su ƙara bazuwa, su ƙara yin yawa. Sai sa mutum yana kula, yana lura da kyau, in ya ga bai ƙarfe shi ba, in ta ga bata ƙarfe shi ba, to sai kasance cewa su yin avoiding din shi ga baki ɗaya. If not, sai kasance suna amfani da wannan man kuma suna amfani da na asibiti, amma kuma a the same time ba a samu ci gaba ba. Sai na gaban su kuma haka gargajiya shi ma sai a guje shi, saboda yawancin da suke kansu gargajiyan ba sai su ce maka me yake ciki ba, balle har da zai kasance ya yi maganin shi da zaka sa su a gaba ba su ce maka ga ainihin abubuwan da suke ciki na sinadarai ba, kamar wanda na asibiti kuma sai an yi calculation, an lissafa, an bai an karanta, an yi testing, an jira, an abubuwa da yawa kafin sai zuwa ce maka gashi an fitar da wannan maganin wanda internationally, wato a duk duniya gaba ɗaya, ake yi recognizing din shi kenan. Amma ba abun mamaki ba ne despite mutum ya yi haka continuously, yana kai yana kai na wata da watanni, ya ga still bai tafi ba, wanda kuma shine in muka zo muka yi medical aspect of it, wato na shafe-shafen tare da na sha bai ba, aka yi surgical aspect of it ko kuma surgical management din. Surgical management din ga wa'ansu aka yi su extracting din su, excising din su, wa'ansu ma har in ta kama akan je akan yi wato ainihin shi draining din su. So wato ainihin ko a buɗe a ciro, ko kuma a buɗe a matse, ko kuma a kwashe shi a yaye ga baki ɗaya. Wa'ansu wanda bai cika a Najeriya ba, aka yi cryotherapy, aka yi irin su laser resurfacing haka, resurfacing I mean, wanda duka shi ma na taimakawa gurin rage wannan yaɗuwa ko kuma bazuwa ko kuma munin wannan acne vulgaris din. So yayin da aka haka kuma yakan zo ya ragu.
To likita, daga ƙarshe wace shawara za ka ba mu masu sauraron mu game da ƙurajen pimples da ma sauran cututtuka baki ɗaya?
A ƙarshe kuma kar mu manta ga wanda suke da wannan pimples ɗin nan, kada a ga yayi yawa fuskar su ta a wani ai baya wanka ne sosai, ko kuma wance ba ta wanka ne sosai. A'a, ba haka ba ne. Suna wanke jikin su, suna wanke fuskan su, suna yin komai. Wannan is a natural process wanda sai dai kawai abin da ake so da su shine kowane bayan awa 6 suna dan fin wanke fuskar su sama da ni da kai da shi da ita, ga wanda ba su da shi kenan. Kuma kenta su yi amfani da medicated soap su wanke fuskan su, kar su goge, kuma sai su yi apply wannan ointment din, musamman mutum ya zo kwanciya, to yana taimakawa ya rage. Amma dan ya ga bai tafi ba, dan ta ga bai tafi ba, kar su daga hankalin su su ce za su yi going extra mile. Wani suna so su fara bleaching ko kuma su fara yin abin da sun san cewa zai iya kawo musu cuta a jiki, ko yawan shan magunguna ko kuma maganin gargajiya, wannan ba daidai ba ne.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma da haka muka zo ƙarshen shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma likita da muka kasance tare da shi a cikin shirin, wato Dr. Muslim Bello Katagum. Ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar muke cewa yau fa a gafarce ni da wannan muryar tawa. Mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi.
Kuna kuma iya aiko mana da sakonninku ta hanyar imel a sashenhausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da matasa a duniyar gizo. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.